Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ɓoyayyiyar Ƙauna na marubuciya Sina, wacce aka fi sani da Autar Manya, wanda ni Mama Hanim zan rinka karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Darasin da muke ciki, darasin da yake ciki, Allah ya sa mu amfana da shi. Idanuwansu ne jajir gabaki ɗaya, jijiyoyin da ke kansa sun tashi. Farar fata fuskar shi ta jajir abinka da farar fata. Muskilin murmushi ya saki wanda iyakacinsa saman labbansa. Sannan ya kuma tsira mata manyan daradaran idanuwan shi waɗanda suka yi jajir yana kallon ta da su. Ita ko bata ma kula da yanayin da yake ciki ba, face ƙara tsuke fuskar ta da ta yi, haɗi da kuma kiran sunansa a karo na farko a cikin rayuwarta. Ahmad. Da sauri ya kuma dagowa yana kallon ta domin ya yi mamakin yadda ya ji sunan shi raɗawa a bakinta. Abinda bata taɓa faɗa ba kenan, kasancewar tana karanta mai sunan a matsayinsa na takwaran mahaifinta. Sai da yaro jarumta sannan ya ce, "Na majiyata." Murya can ƙasa ya yi maganar. "Ina gargaɗin ka, sannan sau nawa ina gargaɗe ka? Shin ban ce maka kada ka kuma taimakon kowa a cikin gidan nan ba? Wai tukunna ma, ni fa san ban gane maka ba, anya matan gidan nan ba asiri suka yi maka ba? A ce komai komai kai komai kai, su ba su da 'ya'ya ne?" Ta faɗi magana da tsananin kishin abokan zaman nata tare da bakin cikin abin da ɗan nata ke musu a cikin gidan. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, bakinta har kumfa yake saboda tsabar faɗa. Har ta kare bai iya ce mata komai ba, ko da yake dama can magana ba sana'ar shi bace. Daga ƙarshe tashi ce daga wajen ta cikin ɗakin ta tana faman faɗa. Dama kowa ya san Hajiya ba dai faɗa ba. Akwai ta da faɗan tsiya, abu kaɗan ne za ta tunzura shi, ta ta bala'i a kai. Ya jima yana sakawa da kwancewa a cikin zuciyar shi kafin ya ji ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sannan ya tashi ya bar falon. Ko da ya fito ɓangaren mazan gidan ya nufa, makulli ya sa ya buɗe ɗakin shi tare da shiga ciki ya zauna a gefen gadon shi. Hannu ya saka ya tallafa kansa yana kuma jin zuciyar shi babu daɗi sam. A tarin lokuta yana mamakin halin mahaifiyar shi. Wani lokacin in ta abu yakan yi tunanin anya ma kuwa ita ta haife shi. Abin da yasa yake tunanin hakan saboda shi san bai gado halinta ba. Limshe idanuwa ya tare da mayar da kansa a saman fulo yana mayar da ajiyar zuciya. Wayar shi da ke gefen shi ya kalla, ƙarfe 4 na yamma har da rabi. Ya san bacci ba zai yiwu ba cikin wannan yammacin, saboda haka sai ya ware tare da nufar ban ɗaki. Ya ɗan yi uzurin da zai yi a ciki sannan ya fita daga ɗakin. Kai tsaye ya gate ya nufa, ya buɗe karamar ƙofa ya fita bakin titi. Ya je can wajen wani gaban shagon provision wanda yawanci matasan unguwa ke zama a wajen. Samun saman benci ya zauna, nan da na abokansa da ke zaune a wajen suka hawa miƙo mai hannu suna gaisawa cike da raha. Hira ce ta barke a tsakaninsu, amma shi Ahmad bai ce u'un ba, illa tsira ma hanyar titi idanuwa da yayi babu ko kiftawa. Har wajen 5:30 yana wajen, ganin yamma tai sosai sa ya miƙe ya karasa cikin yar trader da ke kusa da shagon provision din. Sigari ya amsa kara ɗaya, ya amshi laita ya kunna yana busawa tamkar ba shi ba. Wani irin murmushin mugunta ya saki lokacin da ya ga karasowarta. Hannunta ɗauke da jakar da take fita aiki da ita. Saukar ta kenan a nafe, idanuwan ta ya ja alamun yunwa take ji. Da gani kuma yunwar da take ji ba kaɗan ba ce. Da tsageranci ya ci gaba da zuƙar sigarin tasa har ya karaso wajen abokansa ya zauna tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana ci gaba da shan sigarin shi. Cikin haka ta zo za ta gifta ta wajen sosai ya daga murya inda za ta ji ya ce wa Mujahid abokinsa, "MJ, yaya farashin daushen goro ya koma ne? Hala har yanzu akwai tsada ko ya karye ne?" Dariya MJ ya tare da cewa, "Ai goro daushe ya kwantai, ka san da abin da ya kwantai ba kasafe ya fiye daraja ba, ko da kuwa gargaƙun 'yan mata ne waɗanda suka jima a ƙasa." Dariya mai sauti sauran 'yan wajen suka saki banda Ahmad da ya ci gaba da shan tabarsa. Yana jin ransa wasai ba tare da ya ji tashin zukin maganar Hajiya ta ɗazu ba. Ƙafafuwana ne suka soma rawa bayan na yi namijin ƙoƙarin saurin wucewa daga dandazon majalisar tsagerin unguwarmu. Hawaye ne mai zafi ya soma sintiri akan kumatuwana. Mene wa Ahmad? Yaro kanin bayana ya sako ni a gaba.
Mene wa kowa ne na zama tamkar mujiya a cikin al'umma? Ni kenan ba ni da majingina da zan sha iska? Wannan shi ake kira da rana zafi inuwa kuna. Duk uban yin wannan da na kwaso tare da gajiya ji ne sun zube sakamakon bacin ran da na riska a yanzu. Shikenan kaddarar jinkirin aure ta zama abar gorantawa. Ni ce ne kaina ne, shin ba Allah ne ya yi na haka ba? Kullum cikin gida gori a wajen matasan layi. Su ma kuma matasan layi ba su bar ni ba. Har na iso gaban gate ɗin gidan nan. Har na iso gaban gate ɗin gidan ban dawo daidai ba, haka na tura karamar ƙofar na shiga. Jikina sanyi kalau tamkar wadda aka yi ma dukan tsiya. Gaisawa ne da mai gadin da ke zaune a saman benci yana jin rediyo, sannan na ja kafafuwa na ne cikin gidan. A barandar da ta raba kowane sashi muka haɗu da Hajiya. Da sauri na rabe ne baya saboda gudun mugun furucinta a gare ni, wanda na imanin kaf gidan na fi kowa fuskantar matsala Hajiya tare da ɗanta. Sai da ce nisa sannan na fito daga maɓoyata kamar yadda na saba kullum. Hanyar sashinmu na yi da sauri har na ƙarasa bakin ƙofar ban ga kowa ba. Na daga cikin mutanen gidan na muhamdala ne ga Allah, sannan na gyara nutsuwata na tura ƙofar na shiga, baki na ɗauke da sallama. Cikin falon mu na nufa bayan na tube takalma na a bakin ƙofa. Jin murya ta ya sa Umma da ke zaune a saman kujera saurin tashi tana laluban sandarta. Da sauri na je gare ta ina jin karuwar soyayyarta a cikin zuciyata. Duk da tarin halin damuwar da ta jefa mu a ciki, amma hakan ba zai sa na juya mata baya ba. Domin da uwa uwa ce, ba kuma za ka iya canja ta ba, saboda ba a canjawa tuwo suna. Riƙo hannayenta ne ine mata magana cikin nutsuwata wadda wasu ke tunanin izza ce da girman kai, wanda ko kusa ba hakan ba ne ba. Umma ta, karki damu, gani gare ki, me kike buƙata na taimaka miki da shi? Murmushi ne a saman kyakkyawar fuskar ta. Sannan ta ce, saniyar albarka, wallahi dai hankali na ba a kwance yake ba, ina ta zuba idanuwan ganin bullowarki. Da fatan dai lafiya, duk da ban da idanuwa amma dai na san yau lokacin ki haƙuri na dawowa ko? Zauna da ita ne a gefen kujera sannan na saka hannu na tube hijabin jikina ina ya mutsa fuskata saboda gajiyar da ke ci na. Umma, yau mun karɓi mai haihuwa ne, shi yasa na ɗan jima. Kin san mu ke taimako da an kawo marasa lafiya. Na fada cikin gajiya saboda yadda dukkan gabbai na ke faman ciwo na gajiya. Alhamdulillah, Allah ya taimaka, maza tashi ki je ki ci abinci ki wuce cikin gida, domin bana son matan gidan su soma korafin baki fita aikin abincin dare ba. Ba tare da na nuna bacin raina ba, na ɗauki jakata tare da hijabin da na cire, na nufi ɗakin gadonmu. Ajiye jakar ne sannan na soma tuɓe kayana, wani irin mugun zafi nake ji. Don haka zani kaɗai na ɗora tare da shigewa cikin banɗakin da ke cikin ɗakin. Babu ruwa ko ɗaya a ciki, hakan ya sa na ja ƙaramin tsaki tare da ɗaukan botiki. Na fito falo, mayafin Umma na ɗauka na yafa a kaina. Na fita can famfunan bakin farfajiyar gidan domin na ɗebo ruwa. Kaina sunkuye ina wasa da ruwan da ke zuba cikin botikin, na ji shewa a kaina. Kafin na ɗago na ga masu magana sai ji ne an ce, kin ganta nan sai girman kan tsiya da bakin hali. Te kwantai ta ki ruwa, duk ƴaƴanmu suna ta ɗagawa, ita ko babu ko karai wanda ya zo yana santa, wai ita nasu. Na ji saukar muryar Hajiya a dodon kunne na tana ba wa bakuwar da ta rako bakin gate labari na. Cikin yar dariya kaɗan matar da ke tare da Hajiya ta ce, Hajiya Amina, ki daina raina irin waɗannan, domin suka tashi samo miji sai sun auro wanda kowa yake girgiza. Kin san Bahaushe ya ce in guga ta jima a rijiya bata iya ɗebo ruwa ba. Matar ta kai magana tana kallo na cike da tausayawa wadda ta bayyana ƙarara a saman fuskarta. Haɗe da Hajiya ta yi tamkar ba ita ta yi furucin ba, haɗi da saboda ta yi mugun tsanata nan ta dubi bakuwar ta sannan ta ce, ai Hajiya Aisha ba za ki fahimta ba, ita wannan ai ba babu ita a cikin irin wannan rabon, haka za ta yi ta ganin 'ya'yanmu suna aure, ita tana zaune tana taya ma aikin abincin gida. Ta kai maganar cike da wata irin dariyar mugunta. Ban ji mai matar take faɗa ba saboda yadda ta ja hannunta suka yi hanyar gate. Sun koyar da kaina ne a ƙasa, hawaye yana ɗiga a cikin ruwan da nake tara. Har ruwan ya cika botikin ban sani ba saboda duniyar tunanin da na afka. Sai da ya so mu jika min kafata sannan na firgigi na kashe famfon tare da ɗaukan botikin a kaina na nufi ɓangaren mu.
Har yanzu Umma tana nan wajen da na barta, saboda yanda raina ke cunkushe yasa ban mata magana ba. Illa sallama da ne kaɗai a falon na wuce cikin ɗaki. Na kai ruwan toilet ɗin. Ina ƙoƙarin komawa cikin banɗakin na ji muryar Umma a cikin kunne na. Sajida, wai me kike har yanzu da ba za ki fito ki tafi wajen girkin mutan gidan nan ba? Ko sai kin ja mana magana ranki zai yi fari. Kwalla ce mai ɗumi ta kawo min a karo na barkatai, amma ban Musa ba, ina ji ina gani na bar wankan. Dama yamma ta yi sosai, gaba ke da kiran sallar magariba. Alwala na ɗaurata da fitowa na isa gaban kayana. Doguwar riga a tamfa na saka a jikina wadda ta min ɗas, ta kuma amshi farar fata jikina. Dan kwali na ɗaura kaina tare da janyo farin hijabi na saka. Na nan fesa turare kaɗan saboda ina son ƙamshi a rayuwata. Fita ne falon baki na ɗauke da karatun azkar na yammaci har gaban Umma na isa tare da tsuguna a gefen kafarta. Murya can ƙasa na ce mata, "Umma, don Allah ki haƙuri da jimawar da ne ban fito ba. Uzuri ne ya kama ni, gashi ban ɗakin ba ruwan wankan. Ban ma yi wankan ba." Na faɗa muryata na rawa kaɗan. Lalibe ta so mai na alamu tana son ta jiya inda nake. Da sauri na kamo hannunta, ai kuwa ta riƙe gam cikin nawa. Muryarta ita ma kamar wadda za ta kuka ta so magana. "Wallahi ban jawo shinki ba Sajida. Kare miki darajar ki nake yi a cikin gidan nan, saboda ranan nan akan baki dawo da wuri kin yi girki ba, haka suka yi ta zuwa suna surfa rashin daraja a falon nan, tunda su ba su da imanin ɗauke mini girki ko dan larurar da na gamu da ita." Ta faɗa tana riƙe min hannu sosai a cikin nata. "Kar ki damu Umma, komai lokaci ne kuma bawa baya wuce gaddararsa. Mu kan ba mu taɓa tunanin gaba za ta dawo mana a baya ba, amma babu komai, akwai sanin Allah." Na faɗa ina tashi tsaye tare da sakin hannunta na kama hanyar fita. Ina ji ta neman addu'a ina amsa mata da amin har na fita daga falon baki ɗaya. Ina tafe ina karanta dukkan addu'a da ta zo mini baki na, saboda babban kicin ɗin da muke girki yana tsakiyar sashin Hajiya ne, wadda ya saka sauran sassan matan gidan a tsakiya. Ni kuma da abin da zai haɗa da matan gidan tare da yaran gidan bana ƙaunar shi domin kare mutunci na. Cikin hukuncin Allah har ma na ƙarasa kicin ɗin ban ga kowa ba. Samun baranda kicin ɗin ne na shimfiɗa a ɗan kwali na jin ana ta kiran sallah, ni ma na tayar da tawa. Ina idarwa na faɗa kicin. Na soma haɗa kayan miya kafin na ɗora babbar tukunyar da na san za ta ishi mutanen gidan. A saman gas sai da na tsaida ruwan sanwar shinkafa, sannan na nufi bayan gidan. Na soma a jajjagen kayan miyan da zan yi miya da su. Cikin sanyi na kamar na koyaushe nake sarrafa girkin na, wanda ban kammala ba sai wajen ƙarfe 8 na dare. Na kwaso kulolin abinci na fara ɗiba wa mazan gidan, sannan na ɗiban ma Hajiya, sannan na zuba nasu na su mama, sannan na zuba namu. Yunwa nake ji kamar 'ya'yan hanji na za su fito, amma ban tsaya sanyawa ba sai da na soma kaiwa can ɓangaren mazan gidan, sannan na kai ɓangaren mama. Yau ba laifi, ita kan bata mun kallon banza ba. Haka muka gaisa, na bawa Hafsa kula tare da juyowa na koma kicin. Na ɗauki ta ɓangaren Hajiya wadda ta fita kowa girma. Na nufi ɓangaren ta. Addu'a ne sosai a bakin katon falon nata kafin na kusa kaina na shiga ciki. Kaina na ƙasa, hannuna yana rawa kamar kular za ta faɗi daga hannuna. Sallama ne muryata tana rawa, amma babu wanda ya amsa mini sallama ta, tamkar maguzawa. Idan da sabo na saba da wannan ɗabi'ar tasu. Ban ko daga kaina ba bare na lura da su. Har na ƙarasa dining area na ɗora kula a kai. Ina ƙoƙarin juyawa na kuma jin sautin maganar namiji a kaina, wanda san ban lura cewar akwai mutane a saman kujerun dining ɗin ba, saboda yanda kaina yake a ƙasa. "Kai Ahmad, dama akwai babbar yarinya a cikin gidanku amma baka taɓa gaya min ba. Gaskiya wannan taimun sosai, tana da kyau mai shiga zuciya." Gabana ne ya faɗi, ban san wannan ɗan iskan yaron yana wajen ba, da ba zan ƙaraso ba saboda gudun cin zarafinsa a gare ni. Jin kunne na na ji sautin gadararriyar muryar shi yana bawa abokin nashi amsa. "Ba 'yar gidan nan bace, agola ce. Ko mu ka taɓa ganin yarinya ta girma haka ta riga ta zama madan kamar ta ba yi mata aure ba?" Ya faɗa yana daga kishin gidi a saman kujerun dining ɗin. Idanuwan shi a limshe tamkar mai jin bacci. Da sauri na juya na dube shi, babu alamun tashin hankali a tattare da shi, sai ma wani uban murmushi da yake sakar ma abokin nashi. Gabana ne yanki ya faɗi kamar ko da yaushe idan na kalli yaron haka nake tsintar kaina tare da faɗuwar gaba. Amma ban ce komai ba, na ja kafafuwa na na bar musu wajen. Ina tafe ina sake-sake a cikin zuciyata na wannan cin zarafin da Ahmad yake mun a koda yaushe.
Ki agola, dakata. Na ji saukar dirin murya Hajiya cikin kunne na. Sai lokacin na ɗago ina dibi-dibi a falon. Gabaki ɗaya 'yan matan da ba su fi shekaru 17 ba, waɗanda suke zaune a falon, suka kwashe min da wata jahilar dariya wadda ta saka ni kusan zama 'yan bori a wajen. Dan ubanki, ni sa'ar makauniyar uwarki ce da zaki kawo min abinci daga ƙarshe, ko ubanki ne ya nemo abincin? Dago da fararen idanuwanta ta yi masu girman gaske ta zuba akan Hajiya wadda ta gama siffa mata rashin daraja, sai faman wuci take saki tamkar ta yi wasan dambe. Bata iya furta ko kalma ɗaya ba face neman hanyar da za ta fita a falon take. Wannan hali na Sajida shi yake batawa mutanen gidan rai. Wani irin haƙuri gare ta ne tare da juriya. Ko me za ka yi mata ba za ta taɓa nuna maka bacin ranta ba, tana da muskilanci da kafiya tare da mugun haƙuri mai yawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.